Kuma duk yadda zan faɗa ba za ku iya fahimta ba, kawai iya wanda ya tsinci kanshi a irin wannan yanayin shine zai iya gane menene na ji a cikin raina. Sunana Amira Sule kamar yadda aka sani, kuma an haife ni a cikin garin Maraɗi a ƙasar Nijar. Na yi karatuna na firamare da sakandare a nan cikin garin Maraɗi, inda har na kai na fara lise, na yi aji ɗaya a ciki, kuma na fita na koma Ecole Normale AN, kamar inda ake horarwa akan ilimin koyarwa. Daga nan yanzu ina koyarwa a wata firamare ta gwamnati a nan cikin garin Maraɗi. Ni marubuciya ce kuma makaranciya. Na fara rubutu a shekara ta 2017, da na rubuta littattafai aƙalla za su kai guda 8, banda gajerun labarai da na san sun zarta dogayen yawa. Na shiga ne da neman sa'a. Da dama duk idan mutum zai shiga gasa to ya shiga ne cikin ɗayan biyu, dole akwai faɗuwa akwai nasara. To ko an faɗa in dai a cikin gasa ne ai babu faɗuwa, tunda shiga ita kanta nasara ce, mutum ya samu ƙarfin gwiwa, kenan shi kanshi nasara ce. Na shiga kuma sannan na yi addu'a da neman sa'a, kuma Allah ya amsa, akwai rabo. Na ji farin ciki wanda kowaye a matsayin haka zai ji, kuma duk yadda zan faɗa ba za ku iya fahimta ba, kawai iya wanda ya tsinci kanshi a irin wannan yanayin shine zai iya gane menene na ji a cikin raina. Na yi farin ciki sosai. To ina jin wannan tarban da aka yi min tun da aka fara wata hidima ta hikaya ta da abubuwa na farin ciki da na gani daban-daban. An ce idan farin ciki ya yi farin ciki yana saka kuka, ba wannan ba kaɗai ake yi wa kuka. To ni duk ban yi kukan nan ba saboda ina ganin ma ina da taurin rai, abin da yake saka ni kuka ba kaɗan ba ne. Amma komawa ta wannan tarban da aka min a lokacin da nake zaune a cikin mota, na fito da na gani manyan sun zo, wani suka zo tarbe, sai na buɗe mota ina shirin fita, sai aka ce in zauna su ne za su zo. Suka zo har inda nake zaune a cikin mota, sannan aka ce to in fito in gaishe su tunda sun zo inda nake zaune. To a wannan lokacin shi ma ba kuka zance na yi ba, ƙwalla sun cika idanuna, kuma wallahi tsantsan farin ciki ce kawai ta saka na ji wannan ƙwallon. Ni kaina ban san ma lokacin da suka taru ba. Na yi farin ciki sosai saboda sun yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Maryam Umar, rubutunta shine nake dubawa, ita ce malamata duk wani mataki da zan kai a duniyar rubutu. Gaskiya zan iya cewa ma nasarar tata ce, saboda ita ce take iya ƙoƙarinta wajen koyar da ni, kuma ita ce idan zan yi rubutu yanzu, idan zan yi rubutu na zo na nuna mata, za ta ce min bai yi ba idan bai yi ba. Shi yasa duk wanda zai duba min rubutu ya ce min yayi yayi, ba na jin tabbaci a raina na cewa yayin sai in ita ta duba. Saboda me? Saboda na san da cewa ba za ta taɓa ce min yayi ba matuƙar bai yi ba. Da ta ga kuskure za ta ce min bai yi ba, kai tsaye take faɗa min haka. Sai kuma malami na Hafiz Koza, shi ma yana duba min ƙa'idojin rubutu, shi ma idan na duba na ba shi rubutu na ce ya duba min, idan ya ga bai yi ba kai tsaye yana ce min bai yi ba. To waɗannan mutanen guda biyu su ne suke taimaka min a duniyar rubutu. A gaskiya 'yan uwana marubuta na Nijar sun nuna min karamci sosai da sosai. Har ya kai na kasa gane ni da su waye mai nasara, saboda irin yadda suka shiga cikin wani yanayi na jin daɗi. To sai na rasa ma menene wanda zan iya yi musu. Na yi ta tunani, a ƙarshe dai kawai sai na gama nazarin cewa babu abin da zan iya saka musu face su ma in ɗora su akan hanyar da na bi na kai matakin da nake. Wannan yasa sai na, to ba ma sai na faɗa ba, tsakanina da su ne ai ina ga wannan kawai ya zama sirri ne a tsakaninmu. A gaskiya haka suke, kuma a ƙa'idar zance aka ce mai nema shi yake wahala, duk mai so dole shi ne zai bi. To domin Allah marubuta ban san menene yake yawo a jininsu ba, ban ce duka ba. Wani lokaci muna da ɗan jiji da kai ne ko izza ne ko menene, mutum ya zo ya nemi ilimi, amfanin ka ne, ƙaruwar ka ce, amma kuma sai ka dinga Jin kar ka je ka nema ko ni na ma kasa gane ko menene dalilinsu. Amma bisa kan wannan kuma a lokacin da ka yi nasara za ka gani har wanda ka kake ganin a can baya baka isa ka yi mishi magana ya ansa ka ba, ya dawo yana magana da kai, kai kanka kakan kasa gane wani dalili ne yasa haka. Kenan saboda so tari saboda ko suna ganin kai mai nasara ne ko za ka iya taimaka musu da wani abu, bayan kai ba za ka iya taimaka musu da wani abu face su ma su dage su koya ɗin. Amma da za ka zauna ka nuna musu su koya ko wani abu, sai suna jira kai ne za ka bi su ko kuma kai ne za kamar kai ka hi su son ma su yi nasara. Gaskiya ba sa mai da hankali yadda ya kamata. Wanda zai taimaka mamu ya ƙarfafa wa marubuta gwiwa. Saboda ina ga a nan ne ƙasar Nijeriya kun fi mu samun wannan taimakon. Aƙalla ko ba komai wasu daga cikin 'yan siyasan ku ko manya wasu lokuta suna sanya gasa, misali gasar ɗan giwa, gasar Gusau. To kun gani ai wannan duk wasu daga cikin 'yan ƙasar ku ne suka saka, mu ba ma samun wannan. Idan dai mun shiga gasa to sai dai a nan ne Nijeriya ne aka saka ta idan mun ji mu shiga. Kenan ina roƙo, ina kira ga gwamnatin mu, ga manya a garinmu ko ma waye wanda dai zai iya, tunda shi abin zuciya ce. Muna roƙo gare su don Allah saboda a samu a bunƙasa harshen Hausa kuma a ɗaukaka al'adar Hausa kamar yadda suke saka suke taimakawa wajen bunƙasa wasu abubuwa na al'adu ire-iren su kokowa da sauransu. Duk shekara suna saka su a zo a yi, su taimaka mana mu ma marubuta su ba mu wannan dama. Saboda ina tunanin haka ma ne marubuta suna iya kawo canji a cikin al'umma, amma idan aka ba su wannan dama.